أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤدي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, a wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, yau ma muna tafe da mafarkin kwaɗo, a ba don komai ba saboda akwai wata baiwar Allah daga yankin Katsina ne, ina ga ko Zamfara ne, ta kira ni ta tambaye ni, ta ce ta yi mafarkin kwado ya kama kafarta ya cije ta. Ba sai na ga akwai buƙatar ya zama mun ba da bayanin fassara mafarkin kwado ɗin a gaba ɗaya, kowane irin yanayi kwado ya zo, to insha Allahu rabbi za a tsinci bayanin anan. Alhamdulillahi, shi kwado idan an yi mafarkin kwado, malamai masana mafarki suka ce kwado yana nuni ne, idan har kwaɗon ya zama babba ne a mafarki, yana nuni zuwa ga wani mutum ne mai amfani, a wanda kai mai mafarkin idan ka yi mafarkinsa to za ka dogara da shi wajen fuskantar wani zalunci ko wani a ƙirƙirar ƙarya da aka yi maka ko kare kanka a cikin wannan rayu a wannan lokacin. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗo a cikin gida, to mafarkin kwaɗo yana nuni ne zuwa ga cewa albishir ne na alkhairi. Ma'ana idan a cikin gidanka kaga kwaɗo, to wannan mafarkin yana nuni wannan gidan alheri insha Allahu rabbi zai shigo a cikin wannan gida. Amma kuma idan har ya zama kwaɗunan sun yi yawa, an ga kwaɗon ba ɗaya ba, ba biyu ba, gayya guda, kuma aka gansu sun shigo cikin gida, to wannan mafarkin a yana nuni zuwa ga wata azaba da wata matsala da wannan gida za su fuskanta. Don haka kwado idan ɗaya ne shine yake alkhairi, in ya zama da yawa ne ga sunan sun shigo gida, to sai a ci gaba da yin addu'a. Idan kuma har ya zama a kwado an yi mafarkinsa amma sai ya zama kwado ne ruwan ganye, ma'ana kore ne, to wannan malamai masana mafarki suka ce yana nuni zuwa ga alkhairi da kuma abubuwa na farin ciki da jin daɗi da za su fuskanci shi wadda ya yi wannan mafarki, da kuma labarai na alkhairi da za su zo masa. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce shi mafarkin kwaɗo yana nuni zuwa ga idan mutum ya yi mafarkin kwaɗo, idan har mutum ne da zai yi sabon gida ko yake gini ko wani abu, to ana nuna masa insha Allahu rabbi a zai yi makwabta da mutane wanda sha'aninsu yake cike da alkhairi a cikin rayuwarsu, ko kuma zai samu makusanta wadda suka zama masu kyau wanda suka iya mu'amala. Sannan idan har ya zama kwaɗo an yi mafarkin kwaɗo, a idan har kwaɗon ya zama irin kwaɗo ne mai ruwan gwaldin haka, fatsi-fatsi shine ruwan gwaldin. To idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗo wanda yake mai fatsi-fatsi haka, wato ruwan tsatsa, shine lissafin, shine kamar idan har ya zama fatsi-fatsi shine ruwan tsatsa ba. To idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗo ruwan tsatsa, ruwan gwaldin ko kuma baƙin kwaɗo, to shi kuma wannan ana nuna masa akwai wani mutum a mai tsafi ko wanda yake aiki da matsafa ko wanda yake wani abu na makirci dai, ana nuna masa za su yi karo da shi, sai ya dage da yin addu'a a cikin rayuwarsa. A wannan shine insha Allahu. Idan kuma kwaɗina suka zama kwaɗina masu yawa, mutum ya yi mafarkinsu, to ana nuna masa cewa zai haɗu da wasu mutane masu makirci, don haka sai ya dage da kuma lura da cewa suwa da waye zai yi alaƙa da su. Mu dinga sani cewa shi mafarki wani saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gabawa. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗina masu yawa, To kai tsaye wannan mafarkin yana nuni zuwa ga wasu makiran mutane ne da zai haɗu da su. Kamar yadda wasu malaman suke tafiya akan cewa idan an yi mafarkin kwaɗo, shi kwaɗo idan an gan shi yana shigowa gari amma kwaɗon ba ɗaya ba, an ga kwaɗuna ne masu yawa suna ta tsalle, suna ta tsalle, suna shigowa gari, to wannan mafarkin ana nuni zuwa ga cewa su wa'annan mutanen garin wata fitina za ta same su, sai su dage da yin addu'a insha Allahumma rabbi. Idan har mutum ya ga kwaɗo, to wasu malaman suka ce idan mai neman aure ne ko kuma wanda zai haɗa yana kamar wata sana'a wanda kamar yana neman ma'aikata ko kuma mata da zai yi wani aiki da su a kamfani, to wannan ana nuni zuwa ga cewa insha Allahumma rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa shi da mace ko mata masu gudun duniya wanda suka zama mutanen kirki masu addini, wanda ba za su zama masu cutarwa ba ko masu sharri. Don haka idan an yi mafarkin kwaɗo, idan har ya zama kwaɗina ne masu yawa, to gaskiya wannan mafarkin a fitina ce, ana nuni zuwa ga mutanen yankin za su fuskanci wani abin da ba sa so, ko shi wanda yi mafarkin zai fuskanci wani abin da baya so. Don haka sai ya dage da yin addu'a insha Allahumma rabbi. Idan kuma har mutum ya yi mafarkin kwaɗo, to shi kwaɗo idan har ka gan shi kuma kaga kana tsoronsa, to mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye abokanta da kowane mutum, ya dinga sa ido a cikin abokantarsa da mutane, don ana nuna masa akwai daga cikin mutanen wanda za su masa makirci, wanda za su cutar da shi, sai ya dage da yin addu'a insha Allahumma rabbi. Idan mutum ya ga kwaɗo sai ya ga ya ji tsoron kwaɗon, kwaɗon ya firgitar da shi, to wannan mafarkin ana sanar da shi cewa wani mutum mai sharri zai zo kusa da shi, ko wani mutum mai kuskure, ko wani mutum mai zunubi wanda yake aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so zai zo inda yake. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya kula, yana lura da dawa zai yi alaƙa a cikin rayuwarsa. Kamar yadda muka ce, idan kuma mutum ya yi mafarkin kwaɗan ya ga yana shigowa gida ne, to wannan shi kuma ni'ima ce za ta zo wannan gidan in kwaɗan ƙwaya ɗaya ne, sannan kuma da albishir na alkhairi da zai shigo masa wannan gida insha Allahumma rabbi. Idan kuma har ya zama mutum ya yi mafarkin kwaɗo kuma yana da wani matafiyi da yake son zai dawo, ƙila mahaifinsa, ƙila mahaifiyarsa, ƙila ‘yarsa, ƙila ɗansa, to ya yi mafarkin zai dawo kuma sai mafarkin ga kwaɗo yana shigowa gidansa, to ana nuni zuwa ga wannan mutane da ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko wani nasa da ya yi mafarki da suka yi da shi zai zo ko zai dawo, to zai dawo da wani alheri mai yawa insha Allahumma rabbi. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya yi ta addu'a domin Allah ya tabbatar da wannan al'amari da ya gani. In kuma mutum ya yi mafarkin kwaɗo a banɗaki, kusan sau da yawa dama normal kwaɗi suna iya shiga banɗaki, musamman banɗakan da aka bari ba a kula, kwaɗo yana iya shiga. To idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗo a cikin banɗaki a mafarki, to kai tsaye wannan mafarkin yana nuni zuwa ga wani masihirci yana nufar zai cutar da shi, ko kuma wani aljani yana ƙoƙarin ya bibiye shi ya masa illa. To don haka sai ya dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya masa maganin abu. In kuma mutum ya yi mafarkin ya kashe kwaɗan a banɗaki, to ana nuna masa wannan in iska ce take bibiyarsa, ko in mace ce iska tana bibiyarta tana fama da aljanu, to in Allah ya yarda za ta huta da sharrin wannan aljani ɗin da yake damunta. In kuma mutum ne da yake ta fama da mutane mugaye masu sihiri ko masu cutarwa, to idan har ya yi mafarkin a gashi nan ya kashe kwaɗo a mafarki, to a cikin banɗaki, to ana nuni insha Allahumma rabbi zai huta da sha'anin masihirci, zai huta da sha'anin wannan matsafi ɗin, sai ya yi ƙoƙari ya zama ya yi ƙoƙari ya dage da addu'a a cikin baccinsa. Idan kuma har mutum ya zama mutum ya yi mafarkin ya kashe kwaɗo, amma kwaɗon da ya ga ya kashe, sai ya ga ya kashe kwaɗo ne a banɗaki.
Ya ga ya kashe kwaɗo a banɗaki. Kwaɗon da ya ga ya kashe a banɗaki, to ana nuna masa tsira ne da nasara akan wani azzalimi wanda yake mai cutarwa, sai ya dage da yin addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya raba shi da wannan azzalimi ɗin. In kuma har ya zama an yi mafarkin kwaɗo amma a ɗakin girki, wato kicin kenan. To idan har an yi mafarkin kwaɗo a ɗakin girki, aka yi mafarki, idan mace ce ta yi mafarkinsa, to yana nuni zuwa ga wani arziki da matar za ta fuskanta a cikin rayuwarta insha Allahumma rabbi. Amma fa idan ya zama kwaɗon baya jikin abincinsu, yana wani sashi a cikin kicin ɗin a wajen dafa abincin, ba a jikin abincin yake ba. Domin in a jikin abincin yake, wannan abin ba abu ne mai kyau ba. Amma in har an ga kwaɗon ya nisanci gurin abinci, to wannan babu matsala insha Allahumma rabbi. Idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗo a cikin gurin abinci, sai ya zama kuma wannan kwaɗon ya gan shi, afwan, ya ga kwaɗinan da yawa a cikin ɗakin girki, to wannan kuma ana nuna masa mahasada ne suke ƙoƙarin haɗa kai domin suna hasada akan arzikinsa. Ai kicin shine ɗakin girki ba? So ɗakin girki idan har mutum ya ga kwaɗina da yawa a ciki, to wannan kuma ana nuna masa mahasada, wato zai yi fama da mahasada akan layin harkar arzikin da yake nema. In mace ce ma ta yi mafarki da kwaɗina da yawa a banɗaki, a afwan, a ɗakin girki, to za ta yi fama da mahasada akan abin da take ciki na ni'ima, sai ta yi ƙoƙari ta dage da addu'a insha Allahu. Amma idan har ya zama an ga kwaɗo abu a cikin abinci, shi kuma wannan mutum ya gan shi a cikin abinci, to wannan kuma ana nuna masa wahala ce zai fuskanta ta samun arziki, sai ya dage da addu'a insha Allahumma rabbi. In kuma mutum ya ga yana korar kwaɗo, amma kwaɗon ba ɗaya ba, kwaɗina masu yawa, ya gan shi gashi a mafarki yana ta korar kwaɗina a cikin gidansa, to in Allah ya yarda, Allah zai hutar da shi daga masu tsafi da masu hasada da masu sharri in Allah ya yarda, da masu masa wata mugunta, zai huta daga sharrunsu in Allah ya yarda. Don haka wani alheri zai fuskanto shi wanda zai samu nasara kenan a ciki akan wa'annan mutane wadda suke masa hasada din. In kuma har mutum ya ga kwaɗo yana kwaɗina suna fita daga gidansa, ga sunan suna ta fita da kansu, to wannan ana nuna masa damuwa ce, in Allah ya yarda zai tsira daga sha'aninta, zai zama bai da matsala. Wanda kuma ya ga kwaɗo yana gudu, yana ta gudu daga gidansa, to ana nuna masa wani mahasadi ne ko wani mai masa sihiri. In Allah ya yarda zai huta daga sha'aninsa, ko wani wanda yake ɓoye mara mugunta zai huta daga sha'aninsa in Allah ya yarda, ba zai samu wata matsala ba insha Allahu. To wanda ya mafarkin kwaɗo ya cafke shi ba, kaman kwaɗo ya yi tsalle ya kama ƙafarka, ko kwaɗo ya yi tsalle ya kama hannunka. To idan har mutum ya ga kwaɗo ya na kaman tsalle haka yana ƙoƙarin kama ka, to na farko idan kwaɗon aka gani da farko yana tsalle, to shi wannan tsallen da kwaɗo yake yi daga wani guri zuwa wani guri, to wannan mafarkin yana nuni zuwa ga shi wannan mai mafarkin zai yi bulaguro. Shi mai mafarkin zai yi bulaguro. Idan har ya ga kwaɗo yana ta tsalle-tsalle, ya yi tsalle daga nan ya koma nan, ya yi tsalle daga nan ya koma nan, to shi wannan mutumi in Allah ya yarda zai yi bulaguro. Amma idan kwaɗon ɗaya ne yana tsallen, to bulaguran akwai albarka, ƙila ma aikin hajji, ƙila ma umara, ƙila ma dai wani bulaguro dai wanda ya zama cikinsa akwai albarka. Idan kuma ya zama mutum ya ga kwaɗina ne masu yawa suna ta tsalle daga wani guri zuwa wani guri, to ana nuna masa wannan kuma sharri ne da wasu mushkiloli wadda ba zai ji daɗinsu ba, wanda har za su sabbaba kaman rashin adalci da kuma kama karya na wasu mutane a kan sha'aninsa.
Wanda kuma ya ga ya tsira daga kwaɗo, misali kwaɗina ga suna ta tsalle suna binsa, sai ya ga ya tsira daga kwaɗinan, ba su samu sun kama shi ba, to wannan kuma ana nuna masa in Allah ya yarda zai tsira ne daga fitina ba tare da fitinar ta shafe shi ba. Idan kuma har mutum ya ga kwaɗina ga sunan suna ta kewaye shi, suna ta kewaye shi, idan har ya samu ya tsira, to insha Allah zai tsira daga irin maganganu ne na mutane wanda ba su da asali. Ma'ana za a dinga yaɗa wasu maganganu munana a kansa, amma dai insha Allah zai tsira, ba zai cutu ba. In kuma ya ga ya gagara fita daga tsakiyar kwaɗinan, to ana nuna masa wasu mutane masu yaɗa mummunan abu a kansa za su yi ta yaɗa mummunan abu, kuma zai sha wahala a kansu. Don haka sai ƙoƙari ya zama ya yi ta addu'a insha Allah. Mutumin da kuma ya yi mafarki kwaɗo ba ɗaya ba, kwaɗina suna ta sauka daga sama, to wannan kwaɗo da ya ga yana sauka daga sama, to idan har an gan shi ya ga kwaɗina suna sauka daga sama, to wannan yana nuni zuwa ga wata fitina ce za ta zo masa da kuma wani bala'i, sai ya dage da addu'a akan Allah subhanahu wa ta'ala ya nisanta shi daga wannan abun, domin in an ga kwaɗina suna sauka daga sama, a bala'i ne zai sauka ko a wannan yankin da yake ko a garin ko dai wani abu makamancin haka. Wanda kuma ya ga sama tana ruwan kwaɗi, kusan mafarki ba abin da baya kawowa. Mafarki zai yi abin da kusan a hankali ne na ɗan adam ko a rayuwarsa sai ga abin kaman ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To mafarki yana zuwa da abubuwa mabambanta. To wanda ya mafarkin kwaɗina ga sunan sama tana ta yin ruwansu, to shi mafarkin kwaɗo idan har aka ga sama tana ta ruwan kwaɗina, to shi ma wannan dai fitina ce da yunwa za ta zo wannan yanki. Don haka sai mutum ya dage da addu'a insha Allahu. Wanda ya mafarkin kwaɗo kuma ya afko masa zai cutar da shi fa, shi kuma mafarkin kwaɗo ya fuskanto zai cutar da kai, in ma ya kama ƙafarka, in ma ya kama jikinka ko hannunka, to wannan ana nuna wani mutum ne mai barna ko wani mutum ne munafiki yake ta ƙoƙarin ya riski shi wannan mai mafarki ko ita wannan mai mafarki. In mace ce ma ta yi mafarkin kwaɗo, kamar yadda na ce wata ta kira ni daga Zamfara ne ko Katsina, ta tambaye ni cewa ta yi mafarkin kwaɗo ya kama ƙafarta. Na ce to za mu bidiyon ta dalilin haka. To idan an yi mafarki kwaɗo ya kama kafar mutum, to wani mutum ne mugu ko wani mutum ne munafiki ko wani mutum ne mai cutarwa yake neman cutar da kai, sai ka yi ƙoƙari ka tashi ka tsaya da addu'a insha Allah. Haka ne in mace ce ma ta yi mafarki, to wani ne zai cutar da ita, mai barna ko munafiki ko wani abu makamancin haka. To a nan gurin abin dubawa shine wasu daga cikin masu yi mana tambaya daga sasannin ƙasar Najeriya da su Nijar, su Libya da wasu ƙasashe ma ba nan ba. So wasu Hausa siyar da muke cewa kwaɗo ɗin nan, ba kwaɗo suke cewa ba. Ita kanta mutum biyar Katsina ɗin ko Zamfara ɗin da ta kira ni, ce mun ta yi mafarkin kwaɗo ya kama ƙafarta. An gane? Na ce ban gane ba menene kwaɗo, sai ta ce kwaɗo. To kun ga wato Hausa ɗin kusan tana da kusan me ake cewa ne a wannan kare-karen harshe ko? To akwai wanda harshen su ko ina akwai abin da suke faɗa, amma dai insha Allah za mu sa hoton kwaɗo ɗin akan fassarar domin mutane da yawa su fahimta su gane me muke faɗa insha Allah. To idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗo ya kama shi ya afko masa, to wannan mafarki yana nuni zuwa ga a sharri ne insha Allahu. Wanda kuma ya ga kwaɗo ya faɗa wa wani abokin faɗansa, a misali kwaɗo ya afko masa, sai ya ga kuma wannan kwaɗon ya kama rigarsa ko jikinsa, to ana nuna masa wani ne yake ta ƙoƙarin ya taɓa layin arzikinsa ko layin rayuwarsa. In mace ne ma haka, layin arzikinta ko layin rayuwarta. Abin da yasa nake haɗawa mata ɗin suna ta ƙorafi wai cewa ina magana Ba na sa idan mace ta yi mafarki kaza kaza ne, to har matan ma insha Allahu a nan gurin in Allah ya yarda. Idan kuma har ya zama mutum ya yi mafarkin kwaɗo ya afko gidansa, kuma kwaɗon kamar ya zo da nufin zai cutar, to wannan kuma ana nuna masa wasu labarai ne za su fita daga gidansa wanda baya so, ma'ana wasu maganganu ne za su fita daga gidansa wanda baya so, sai ya dage da addu'a insha Allahu. Mace kuma wanda bata da aure, idan ta yi mafarkin kwaɗo ya afku mata, tana cikin zamanta a mafarki, sai ta yi mafarki kwaɗo ya afku mata haka kamar zai cutar da ita, to wani mutum ne wanda sha'aninsa yake da abin mamaki insha Allahu zai zo mata, sai ta dage da yin addu'a insha Allahu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zo da alkhairi insha Allahu. Amma idan har ta ga kwaɗon da ya zo ya afko, ba wai ya zo a hankali ba ne, ya afko haka kaman zai cutar da ita, to mutum ne wanda sha'aninsa akwai abin mamaki, domin zai zo mutum ne zai zama mai yawan ƙarya, mutum ne zai zama yana da ɗan rikitarwa a cikin sha'aninsa insha Allahumma rabbi. Idan har an yi mafarkin kwaɗo insha Allahumma rabbi, za mu buƙaci duk wanda suka yi su haɗu da mu, za mu ƙara wani fassara saboda mafarkin yana da ma'ana sosai da yawa. In Allah da za mu yi wannan, mun yi na ɗaya, za mu yi na biyu, domin ya zama mafarkin ya fita 100% insha Allahu, saboda yanayin mintunan da muka ɗauka da mun ga ya ɗan yawa. Wannan shine za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.